الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل. تنزه يا مولانا عن النقص والعلل. جبار قوي لا يكل ولا يمل. خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا هو، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن حبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فحياكم الله سبحانه وتعالى بياكم، وسدد على طريق الحق خطاي وخطاكم. أسأله سبحانه أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. وأسأله سبحانه أن يكشف هم المهمومين ويقضي الدين عن المدينين، وأن يدل الحيارى ويهدي الضالين ويغفر للأحياء والميتين. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu jalla fi'ila, wanda muke gabatarwa a cikin Masjid Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardah wa an sahabati ajma'in, wanda wannan shine darasi na 110 daga cikin darussan karatun wannan littafin mai daraja mai albarka, wanda a yau za mu rufe karatun wannan littafin saboda ƙarasowar wata mai albarka mai daraja, watan Ramadan. Allahumma ballighna Ramadana bil amni wal iman, warzuqna siyamahu wa qiyamahu imanan wa ihtisaba, waj'alna min utaqaika minan nari ya rabbal alamin. ووفقنا قيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، وفك أسرانا، واغفر لموتانا، وجعلنا من أهل الجنة يا رب العالمين. Wannan darasin taken shi a yau shine kuɗi ba su ne abin lura ba a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan babin dama yana muna bayani game da falalar talakawa da falalar masu rauni a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
'Yan uwa musulmi, halittun Allah ba bambanci a tsakaninsu. Suna samun bambanci ne a wurin Allah ta hanyar tsoron Allah da ke cikin zukatansu. Allah baya duba da gidajenmu, Allah baya duba da suturarmu, Allah baya duba da nau'in abincin da muke ci, Allah baya duba da nau'in ababen hawan da muke da su, Allah baya duba da arzikin da muke da shi. Me Allah yake duba da shi? Tsoron Allah da ke cikin zukatanmu. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karimci daga cikin ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku kiyaye dokokin Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon kiyaye dokokinka a ɓoye da kuma bayyane. Wanda kai tsaye a cikin wannan babin na 32, hadisi ɗaya ne kawai ya muna saura. Hadisin nan da yake bayani game da waɗanda suka yi magana a cikin raggon goyo guda uku. Wato an samu jarirai da suka yi magana suna goye a bayan mahaifanninsu bisa ga bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana bayyana maka wata karama ta annabawan Allah da kuma waliyan Allah. Annabawan Allah suna da mu'ujizozi da Allah ya ba su. Waliyai bayan Allah waɗanda ke da imani suna tsoron Allah, su ma suna da wasu karamomi da Allah ya ba su. Wanda wannan hadisin yana daga cikin abin da yake bayani. Shine hadisi na 259. Malam ya ce, wa an Abi Hurairata radiyallahu an. Wannan hadisin an samo shi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qal, ya ce, lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Ba wanda yayi magana a cikin raggan goyo sai face mutane guda uku. Ba wanda aka taɓa samu a tarihin musulunci da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana matsayin jinjiri ya yi magana a raggan goyo sai face jinjirai guda uku, in ji Annabi Muhammad. Wannan yana bayyana maka wata ƙudura ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah mai tsananin iko ne akan dukkan komai. La shay'a yu'jizuhu fil ardi wala fis sama. Babu abun da yake buwaya Allah a cikin sama, ballantana a cikin doron ƙasa. Duk abun da kake gani a cikin duniya, wannan cikin ikon Allah ne da buwayar Allah. Halin da kake cikin shi na kunci, halin da kake cikin shi na damuwa, kada ka taɓa ɗebe tamanin cewa Allah bai iya fidda kai a cikin shi. In dai har ya fidda, in dai har a ce Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da bayi masu ɗimbin yawa a cikin kunci, kafirai ma wannan waɗanda Allah baya son su, Allah ya fidda su a cikin damuwa, a cikin kunci, a lokacin da suka shiga a cikin tekuna, suna a cikin jiragen ruwa, bayan sun ga halaka, da'awullaha mukhlisina lahuddin, suka roƙi Allah, suka kirayi Allah suna masu tantance addini ga Allah, cewa shi kaɗai ne wanda ke fi iya fidda su a cikin wannan halin, kuma Allah ya fidda su. Me tamaninka game da kai da kake ma Allah sujuda, kai sallah, ka shaida cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah? Ashe mafi dacewa kai ne wanda ya fi cancantar Allah ya fidda kai a cikin damuwar idan ka roƙe shi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce mu roƙe shi, zai karɓa muna. Shin ka roƙi Allah ne kaga bai karɓa ma ba? Shin ka kirayi Allah ne kaga Allah bai amsa ma ba? Shin ka miƙa buƙatar ka ne zuwa ga Allah kaga Allah bai karɓa ma ba, har za ka samu rauni a wurin Allah? Mu sanya yaƙini da Allah, mu yi imani da Allah cewa Allah mai iko ne akan dukkan komai, to za mu tagar da dukkanin damuwar mu, Allah ya jayi ta gabaki ɗaya. Ya Allah, ka kawar muna daga dukkanin damuwar mu gabaki ɗaya. Annabi Muhammad ya ce, Isa ibn Maryam, Na farko daga cikin jinjiran da aka samu sun yi magana a cikin raggan goyo akwai Annabi Isa ɗan Maryam. Akwai Annabi Isa ɗan Maryam, annabin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun san abin da ya faru a satin da gabata, mun yi bayani. Shi yasa waɗanda ke iddiyayin cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko shi Allah ne karan kan shi, wannan babu ko shakka ɓata ne, sa'an nan shirme ne a cikin rayuwa. Bal halitta ce ta Allah. Allah ya yi wahayi, Allah ya yi umarni da a haife shi, kuma ya ƙaddarta ya hukunta a haife shi ba tare da mahaifi ba, saboda ya nuna ma duniya da al'ummar da ke cikinta cewa shi Allah mai cikakken iko ne, ya aikata dukkanin abin da ya ga dama, kuma ba a tuƙe Allah akan dukkanin abin da Allah ya yi. Idan Allah ya abu kaza, baka da ikon ka ce dan me Allah ka yi kaza, amma shi Allah na da ikon yayi tambaya dan me aka yi, kuma daman dole sai yayi tambayar a gobe kiyama kan duk abin da kai a cikin duniya, saboda duniyar ba taka bace, tashi ce, ya sawo ka ne a ciki dan jarabawa gare ka. Idan ko har baka bauta mushi ba, ka je aure shi, baka da wani kyakkyawan aminci akan cewa ba zai azabtar da kai ba. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar game da abun da Allah ya aikata, ba a iya tuƙe Allah a ce dan me kai kaza, amma su halittu ana tuƙe su, kai za a ma tambaya da ya zamo wajibi a kanka ka kwana da ita ka tashi a kanta. Lalle gobe kiyama idan ka ga kafafuwanka sun wuce a gaban Allah, ko cikin gidan wuta ko gidan aljanna, to wallahi ka ba da amsar tambayoyi ne guda huɗu ko biyar, in ji Annabi Muhammad. Ya Allah, ka ba mu ikon amsa su. So mun san da wannan, har ya kai da Annabi Isa bayan mahaifiya ta yi ta gabatar da shi a wurin mutanenta, suka fara mata tambayoyi: ya Maryamu, anna laki hadha? Ya ke Maryam, ina kika samu wannan dan ne? Mu dai mun san da cewa ma kana abuki imra'a saw wa ma kanat ummuki baghiya, mahaifinki ba da cizon banza ba ne, sa'an nan mahaifiyarki ba karuwa bace, to ta ya za a yi ki samu ɗa alhali ba ki da miji? Fa asharat ilayhi, sai ta yi nuni zuwa ga wannan ɗan nata. Suka ce mata, ta ya za a yi mu yi magana da wanda ya kasance a cikin raggan goyo, gashi kuma baya iya yin magana? Ta ya za a yi mu iya magana da jinjiri? Me ya faru? Sai shi ya buɗe baki, jinjirin ya yi magana, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Me yake faɗi? Ƙala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan lama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Yace ni bawan Allah ne. Ka ji babban matsayinka a wurin Allah, baka da wani matsayi a wurin Allah bayan wannan. Duk wanda ke rayuwa a cikin duniya kawai shi bawan Allah ne. Wannan tsakanin mutane ne ake samun darajoji da Allah yake basuwa. Wannan ya zamto malami, wannan ya zamto attajiri, wannan ya zamto mai hali, wannan ya zamto kaza. Amma a wurin Allah, meye matsayin mu a wurin Allah? Ibadullah, bayin Allah. Haka Allah ya kiraye mu. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi. Mu bayin Allah ne. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu li akhmaqi dukhuli tahta qawlika ya ibadi. Wani mawaƙi yake cewa daga cikin abun da ya ƙara mini samun ɗaukaka da izza a cikin rayuwa, har ya kai da na kusan taɓo tauraro Surayya, shiga ta a ƙarƙashin kiranka ya ibadi, ya ku bayina. Wace daraja tafi wannan? Allah ya jingina ka zuwa gare shi. To mu bayin Allah ne. Su ko bayi, idan aka ce bayi, me aka sani a wurin bawa? Shine da'a ga ubangidan shi. To kana yin wannan da'ar ga ubangidan naka wanda shine Allah? Ya Allah, ka ba mu ikon kammalallar biyayya gare ka. Malam ya ce ina kawo wannan maganar ta Annabi Muhammad. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci mutum na farko wanda annabin Allah ne, wanda ya yi magana a raggan goyo. Na biyu, wa sahibu Juraij, Sa'an nan da sahibu Juraij, wanda sahabbai ba su san game da lamarin rayuwar Juraij ba ko sahibu Juraij, amma ta Annabi Isa, tunda sun karanta Alƙur'ani, sun san abin da ke ciki. Allah ya yi bayani game da labarin Annabi Isa a cikin Alƙur'ani. Annabi ya ce wa sahibu Juraij, sa'an nan akwai sahibu Juraij. Sai yake cewa wa kana Juraijun rajulan abida. Wannan Juraiju ɗin ya kasance wani bawan Allah ne, sa'an nan wani mutum ne bawan Allah. Fattakhadha sawma'atan fa kana fiha, sai ya je ya gina wata ‘yar bukka wanda ya kasance a cikin wannan bukkar yana bautar Allah maɗaukakin sarki. Fa'atatu ummuhu wa huwa yusalli, sai mahaifiya ta zo mai yana cikin sallah. Faqalat, sai ta ce, ya Juraij, ya kai Juraij. Faqal, sai ce, ya rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji, ga mahaifiyata tana kirana kuma gashi ina a cikin sallah. Fa aqbala ala salatihi, sai ya fuskanci sallatai ya ci gaba da sallah. Fansarafat, sai mahaifiyar tashi ta juya ta tafiyarta, tunda har ta kiraye shi a cikin sallah amma bai amsa ba. Falamma kana min al-ghadi, yayin da gobe ta yi, atatu, ta sake zuwa wurin wannan dan nata yana a cikin wannan bukar tashi yana bautar Allah, yana sallah, wa huwa yusalli, alhali yana sallah. Faqalat, tace, ya Juraij, ya kai Juraiju. Faqala, sai ce, ai rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji, ga mahaifiyata tana kira na kuma gashi ina sallah. Fa aqbala ala salatihi, sai ya ci gaba da sallah bai karɓa kiran na mahaifiyar nashi ba. Falamma kana min al-ghadi, yayin da safiya ta waye, a tattu, sai ta sake zuwa a wurin shi, wa huwa yusalli, yana nan cikin sallah. Faqalat, tace, ya Juraij, ya kai Juraiju. Faqal, sai ce, ai rabbi ummi wa salati, ya Ubangiji, ga mahaifiyata tana kira na, sa'an nan gashi ina sallah. Fa aqbala ala salatihi, sai ya ci gaba da sallah tai. Da mahaifiyar ta fusata kan wannan kiran da ta mishi kusan kwanaki 3 bai karɓa ba, ya ci gaba da ibada ta yi. Sai aka yi daidai da ita mahaifiyar tana daga cikin iyayen da ke da fushi. Faƙalat, sai ta ce, Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhil mumisat, ya Allah, kada ka matar da shi, ya Allah, kada ka karɓi rayuwa ta yi har sai ya dubi fuskokin karuwai mazinata. Wannan bakar addu'a ce wannan mahaifiyar ta yi ga wannan bawan Allah ɗan nata saboda ya fusata ta. Wanda a nan malamai suke cewa, duba da wannan gabar, kamar yadda Salimul Hilali ɗalibin Albani ya ambata a cikin Bahjatun Nadirin, sharhi na Riyadus Salihin, a mujallar na farko, shafi na 448, yake cewa wannan yake bayyana mana cewa shi lamari na addini ana fara kula ne da ilimi gabanin ibada. Wanda al-Imam al-Bukhari a cikin Sahihul Bukhari haka ya kulla babi, babun qabla al-qawli wal amal, babi da ke bayani game da ilimi, babun fil ilm qabla al-qawl wal amal, ka fara neman ilimi gabanin kai ibada, gabanin kai magana, saboda ilimi shine wani haske da ke ma jagoranci zuwa ga samun yardar Allah. Ibada ta wanda ya zamto babu ilimi, wannan ɓatacciya ce a wurin Allah Maɗaukakin sarki, saboda irin wannan halin zai yi ta'adi mai yawa a cikin addinin shi ta fuskar da yake tamanin shi gyara yake yi. Shi yasa kaga Allah na kiran mu da mu nemi ilimi. Allah ya ba mu misalai kala-kala a cikin wannan, domin da a ce ya zamto mai ilimi, da ya katse wannan sallar ya karɓa kiran mahaifiyar shi. Wannan kuma yake bayani game da istinbatin hukunce-hukuncen da fiqhun da malamai suka fisar a cikin wannan hadisin na Annabi Muhammad a daidai wannan gabar, cewa idan kana a cikin sallar nafila, mahaifiyarka ko mahaifiyarki ta kiraye ki, to ya zamanto wajibi ka katse wannan nafilar ka je ka karɓa kiran mahaifiyarka. Wannan dan a bayyana maka kimar iyaye a cikin addinin Musulunci, darajar iyaye a cikin rayuwarka da kuma rayuwarki. Wannan shine bayanin malamai na sunnar Annabi Muhammad.
Kuma dukkanin malaman sunna sun tafi akan wannan tsari. Amma sallar farilla, idan mahaifiyarka ta kiraye ka kana cikin sallar farilla ko mahaifinka, haramun ne, saba wa Allah ne ka yanke wannan sallar, sa'an nan ka karɓa kiran mahaifanninka. Amma idan nafila ne, sai ka bari ka je karɓa kiran nasu, musamman idan ya zamto da cewa ka san su waɗannan iyayen naka suna daga cikin iyayen da ba sa da sassaucin haƙuri a cikin rayuwa. Iyaye daban-daban Allah yi su. Akwai mahaifin da ya fi son a duk lokacin da ya magana kawai a karɓa mashi, wanda idan baka yi ba, wannan zai sabbaba matsala a tsakaninka da kai da shi. To idan janibi ne na nafila wadda ba farilla ba, to wannan ana bari duba da irin waɗannan iyayen zuwa ga amsa kiran nasu, sai a ƙyale waccan nafilar gabaki ɗayanta. Wannan ya inganta a sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yake bayyana muna abin da ke cikin darajar iyaye. Fatadhakara banu Isra'ila Juraijan wa ibadata. Ana cikin wannan halin, bayan wannan mahaifiyar ta yi wannan bakar addu'ar ga ɗan nata cewa, ya Allah, kada ka matar da shi a cikin duniya har sai ka haɗa fuska ta yi da fuskokin mazinata a cikin duniya. Wannan addu'ar Allah zai amshe ta. Banu Isra'ila suka dinga tattaunawa game da Juraij da kuma ibada ta yi. Wannan yake bayyana maka su mutanen banza a yaushe makiya ne ga waɗanda ya zanto mutanen Allah ne. Duk yadda hali ya zanto cikin rayuwa, Allah ya ma baiwa shari'a, to kada ka taɓa amince ma zama da mutanen banza, saboda a su wannan halin shedan ya samu damar su, kai yake neman taka. Yadda ya raba su ga tafarkin Allah da addinin Allah, haka yake so kai ma ya raba ka. Kullum bibiyar mu yake yi, kullum son yake sai ya samu mun koma daga cikin waɗanda ba ma gode ma Allah. Wala tajid akatharuhum shakirin. Har sai ya zamto, ya Ubangiji, ka samu mafi yawancin bayi ba sa gode maka. Ya Allah, ka kare mu. Ba a amince ma zama da mutanen banza. Idan Allah ya ma baiwa shari'a, ka tsaya kan wannan tafarkin naka. Ka iya ƙauracewa mutane idan ka lura da cewa ba sa amfanar da kai, sai fa abin da ya haɗa ku na mu'amala da su, wannan a mutunta juna. Allah ka shirya da mu. Wa kanat imra'atun baghiyun yutamathalu bi husniha. Annabi Muhammad ya ce ya kasance akwai wata mata karuwa wadda ana buga misali a wurin kyawun surarta. Idan za a buga misali na kyawawan mata, ana buga misali da ita, ai wanci kyakkyawan nan. Faƙalat, sai ta ce, in shi'itum la'aftinanna, idan har kuna so zan je in fitine shi, idan har kuna so ni ɗin nan zan je in fitine shi. Fata'arradat lahu, sai ta je ta bijiro mai da kanta zuwa gare shi, ta ba shi damai yayi lalata da ita. Falam yaltafit ilaiha, shi ko wallahi ko waiwayenta bai ba baki diya, bai dube ta ba, saboda zuciyar tana rataye a wurin Allah madaukakin sarki. Fa atat ra'iyan, sai ta zo wurin wani makiyayi, kana ya awi ila sawma'ati, ya kasance yana gittawa a wurin wannan bukkar ta shi wannan Jurayj din, wannan bawan Allah. Fa amkanatu min nafsiha, sai ta bashi damar kanta cewa yayi lalata da ita, shi wannan makiyayin, tunda ta je a wurin Jureju amma shi bai ma kalle ta ba, ballantana har ya ce ba ta dama. Fawqa alaiha, shi ko makiyayin sai ya afka mata, ya je yayi lalata da ita, yayi zina da ita. Fa hamalat, sai ta ɗauki ciki. Falamma waladat, yayin da ta haifi yaro daga wannan cikin da ta ɗauka ta hanyar wannan lalatar daga wurin wannan makiyayin, qalat, sai ta ce, huwa min Jurayj, wannan ɗan na Jurayj ne, wancan bawan Allah. Fa'atauhu, sai suka zo wurin Jurayj, fastanzaluhu, sai suka saukar da shi daga wannan bukar tashi, daga cikin wannan ɗakin nashi. Wa hadamu sawma'ata, suka rushe wannan bukar tashi, wannan ɗakin nashi na ibada. Wa ja'alu yadribunahu, sai suka fara bugun shi, dukan shi kawai suke yi. Faqal, sai ce, ma sha'anukum, wai me yake faruwa da ku ne, me na muku ne kuke duka na? Qalu, sai suka ce, zanaita bi hadhihi albaghi, ai kayi zina da wannan karuwar.
Fawaladat minka, kuma gashi yanzu har ta haifi ɗa tare da kai a dalilin wannan mummuna aika aikar da kai tare da ita. Qala, sai ce, aina sabi, ina yaron da aka haifa yake? Faja'u bihi, sai suka zo da wannan yaron. Faqal, sai ya ce, da'uni hatta usalli, ku bari ni in yi sallah, ku bari ni in fara gabatar da ibada a wurin Allah. Wannan na bayyana maka su bayan Allah a duk lokacin da hali suka shiga mawuyaci a cikin rayuwa ba sa rabuwa da Allah, saboda ƙa'ida ce ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ka san Allah a lokacin da kake cikin halin jin daɗi, shi kuma Allah zai san ka a lokacin da ka shiga a cikin damuwa. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah bai wulaƙanta shi a cikin duniya. Almuhim ka samu babban yaƙini da imani da miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Ya ce ku bar ni in yi sallah. Fa salla, sai ya yi sallah. Falamman saraf, yayin da ya juyo ya ƙare sallar ya sallame, atasabi, sai ya zo wurin wannan jinjirin, wannan ƙaramin yaron. Fa ta'ana fi batnihi, sai ya soke ya bugi cikin wannan jinjirin. Wa qala, ya ce, ya gulam, ya kai yaro, man abuka, waye mahaifinka, waye gyatuminka? Qal, sai ce, fulanun ra'i, wannan mutumin makiyayi shine mahaifina. Allah ya gasgantar da wannan wilayar tashi, wannan karamar tashi ga wannan bawan Allah. Nan take Allah Maɗaukakin sarki saukar da wannan karamar aure shi. Fa aqbalu ala Jurayj, sai suka fuskanci Jurayj kuma yanzu bayan sun kunyata, abin da suka so su mai Allah bai ba su nasara ba. Yuqabbilunahu, suka fara sumbata tai, ana ta mai kiss, wa yatamassahuna bihi, ana ta shafar jikin shi, ana neman albarka, kai haƙuri dan Allah, kaza da kaza, kaza da kaza, mun yi kuskure a cikin rayuwa. Wa qalu, suka ce, nabni laka sawma'ata dhahab, ka bari za mu gina maka bukka ta zinari, ba ma talaka ba gabaki diya. Mu ne waɗanda muka rusa ta, mu ne waɗanda muka ma wannan ƙagen ba tare da mu yi bincike ba, mu ne muka ma kaza da kaza, dan Allah ka haƙuri mu gina maka wata bukka ta zinari, ba ma wannan talaka ba gabaki diya. Qal, ya ce, la, bana buƙata, a'iduha min tinin kama kanat, kuma ya san min ita irin matsayin bukka talaka kamar yadda take a can farko gabanin ku rushe ta. Fa fa'alu, sai suka aikata. ‘Yan uwa musulmi, a wannan kissar ta biyu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata muna, mun ji cewa an samu shi ma jinjiri ya yi magana. Wannan duk idan muka lura, Allah yana ƙara kare bayan shi ne. Allah yana ƙara nuna cewa duk wanda ya dogara Allah, ya samu yaƙini a wurin Allah, to ya kwantar da hankalin shi. Mahama qala al-layl fala budda an yusbah. Duk yadda dare ya tsawaita, wallahi sai safiya ta fito. Duk yadda kai haƙuri cikin damuwa, to babu ko shakka sai Allah ya fidda kai a cikin ta. Rayuwar duniya ba a zama a cikin hali ɗaya dindindin, bayyuwa. Al'usr wal yusr ne, a shiga a cikin damuwa, to idan aka yi haƙuri aka dogara ga Allah, babu shirka, babu sabon Allah, babu ɗebe tamani game da rahamar Allah a lokacin da ake cikin wannan damuwar, to a kwantar da hankali, Allah Maɗaukakin sarki zai kawo sauƙi, zai kawo mafita a cikin wannan halin, kamar yadda Allah ya kawo mafita ga wannan bawan Allah. Wanda fa'ida ta biyu yana bayyana mana cewa shi fa wanda Allah yake mafaɗa, ‘yan uwa musulmi, baya faɗa. Ka tsaya kan dokokin Allah, ka bi abin da Allah yake so, ka nisanci wanda Allah baya so. Wallahi Allah ishi ka. Alaysa Allahu bikafin abda? Shin hala Allah bai ishi bawan shi ba? Shin hala Allah bai ishe ka ba har kake buƙatar wani abu a wurin bayin Allah? Gaskiya ka zauna akan ta tsotsar cikin rayuwa, ka riƙe gaskiya, ka riƙe tafarki na Annabi Muhammad, ka yi da'a ga Allah a duk inda ka samu kanka a cikin duniya, ka ji tsoron Allah fi sirri wal alan, wallahi Allah zai isa maka. ‘Yan uwa musulmi, tunaninmu ya kamata ya daina zama kaɗai akan duniya. Kullum himman mu ta zanto lahira ce. Ka duba yadda bayan Allah suke cikin annabawan Allah da manzannin Allah da sahabban Annabi Muhammad da duk wasu bayan Allah na kirki, himmar su kwara ɗaya ce, ibadar Allah.
Saboda sun san da cewa wa ma inda Allah khairun wa abqa lil ladina amanu afala yattaqun afala yatawakkalun afala yu'minun. Abinda ke a wurin Allah yafi alkhairi kuma yafi wanzuwa yafi albarka, amma fa ga masu imani waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah Maɗaukakin sarki. To me yasa ba ma jin tsoron Allah ne? Kada ya zamto tunaninmu kan duniya ne kawai. Me ya duniyar gabaki ɗayanta? Kuma ka san da cewa na uku, duk yadda ka zauna akan tafarkin Allah, ka riƙe dokokin Allah, to ba za ka rasa maƙiya ba, min shayatinil insu wal jinni, daga cikin shaiɗanun aljanu da mutane. In dai kana kan gaskiya, to waɗannan ba za su rabu da kai ba. Ilimi ne kake nema, sai ka tara maƙiya a cikin rayuwarka. Daman ƙa'idar wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u, su jahilai ga ma'abuta ilimi maƙiyan juna ne. Duk wanda ya zamto baya akan cikin ni'imar da kake a cikinta, to zai dinga hasadarka a cikin rayuwa. Li'anna kulli dhi ni'matin mahsud lahu hasud. Duk wani ma'abuci ni'ima ta dukiya ko ilimi ko kasuwanci ko wani abu, wata gogewa ta rayuwa, to dole sai ya tara mahasada a cikin rayuwa. Kuma Annabi Muhammad ya ƙwace mu game da lamarin hasada, ya ce wala ta hasadu, kada ku yi hasada. ‘Yan uwa musulmi, ku dogara ga Allah. Allah shine yake raba baiwa ga bayin shi. Kai ma idan kai duba da abin da Allah ya ma cikin ni'imomi, akwai abin da kafi wani a cikin rayuwa. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizq wa fil ilm wa fil jism. Allah ya fifita sashen ku akan sashe a cikin ilimi, a cikin arziki, lafiyar jiki, ‘ya'ya, gyaran ‘ya'ya, mutuncin ‘ya'ya, mata da sauransu gabaki ɗaya. To don me za ka yi hasarar ɗan uwanka? Ya Allah ka shirya da mu, mu tsaya akan gaskiya, kada mu taɓa yadda mu faɗa a cikin sabon Allah. Sannan ka duba babbar fitina da ɗan adam yake fuskanta a cikin duniya ba ta wuce fitinar mata ba idan ka jaye dukiya a ɓangare na farko. Almar'a fitna azima lil alam, mace fitina ce mai girma ga duniya, musamman idan ya zanto ba imani a cikinta, ba tsoron Allah, ba musulunci, ba riko da sunnar Annabi Muhammad. So irin wannan matar ba karamar fitina bace a cikin duniya gabaki ɗaya, wannan da musulmai da kafirai gabaki ɗaya. Shi yasa tsarin musulunci ya ba da katange mata a cikin gidaje, sannan a musu tsari a bayar da su zuwa ga ɗiya na kirki waɗanda za su raye gida na imani don a samu gidan aljanna. Amma ka duba yadda fitina ke watsuwa a cikin wannan duniyar da muke cikin ta yau. Zinace-zinace ne, fitar mata ne ta da suke buƙata. Yoshe ba za mu fada a cikin wani mawuyacin hali ba? Ya Allah ka shigar da mu. ‘Yan uwa mata, ku ji tsoron Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci gaba da ba mu ƙissa ta uku. Annabi ya ce, wa baina sabiyyun yarda'i min ummihi. Wata rana an samu wani ƙaramin yaro jinjiri yana shan maman mahaifiyar shi. Famarra rajulun rakibun ala dabbatin, sai wani mutum yana akan dabba, mahayi dabba, ya wuce a wurinsu. Ala dabbatin fariha wa sharatin hasana, akan wata irin dabba farihatin ta girma, dabba ta girma, wa sharatin hasana, sa'an nan da shiga mafi kyau mafi kammala. Yana akan abun hawa na alfahari na girma, sa'an nan tufafin jikin shi kasan tabbas yana cikin ni'ima. Faqalat ummuhu, sai mahaifiyar wannan jinjirin ta ce, in ji Annabi Muhammad, Allahumma ja'al ibni mithla hadha. Ya Allah ka sanya ɗana ya kasance irin wannan mutumin da ke akan wannan dabbar ta alfarma, da ke cikin waɗannan tufafin na alfarma. Fataraka thadaya, sai wannan jinjirin ya ƙyale mamanta. Wa qabala ilaihi, sai ya fuskanto wannan mutumin da ta ce Allah ya sanya wannan ɗan nawa ya zamto irin shi. Fa nazara ilai, sai wannan jinjirin ya dubi wannan mutumin da ke kan wannan dabbar ta alfarma da waɗannan tufafin na girma. Faqal, sai ce, Allahumma la taj'alni mithla, ya Allah kada ka sanya ni in zamto irin wannan mutumin. Thumma aqbala ala thadiyai, Shi kuma yaro sai ya fuskanci mamman mamashi yana tsotsa. Faja'ala yartadi', sai dinga shan mamman. Wa kana anzuru ila rasulillah, wa ka'anni anzuru ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai marwayacin hadisin ya ce, wallahi ni yanzu kamar ina kallon Annabi Muhammad, wa huwa yahki irtida'ahu bi isba'ihi sababa fi fihi, yana ba da labarin hikayar yadda wannan yaro yake tsutsar mamman mahaifiyar shi da ɗan yatsun shi manuni a cikin bakin shi. Annabi ya sanya baki yana bayyana musu yadda wannan yaron yake tsutsan mamman mahaifiya ta yi. Faja'ala yamussuha, sai yaro ya dinga ta tsutsar mamman na mahaifiyar tashi. Wa qala, sai ya ce, wa marru bi jariya, sai suka wuce da wata baiwa, wa hum yadribunaha, suna ta dukanta, ana ta bugunta. Wa yaqulun, suna cewa, zanaiti, saraqti, kin yi zina, kin yi sata, ɗebabbiyar albarka. Dukanta kawai ake yi. Wa hiya taqul, ita ko tana cewa, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, madalla da madogara inda ta Allah ce. Faqalat ummu, sai mahaifiyar wannan jinjirin ta ce, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ya Allah, kada ka sanya ɗana ya kasance irin wannan baiwar, irin wannan matar. Fataraka rada'a, sai yaro ya bar tsutsan mamma. Wa nazara ilaiha, sai dubi wannan baiwar da ake duka ana cewa tayi zina, tayi sata. Faqal, sai ce, Allahumma ja'alni mithlaha, ya Allah, ka sanya ni in zanto irin wannan matar. Fa hunalika taraja al hadith. To a wannan halin ne sai labari ya kaure tsakanin mahaifiyar da kuma ɗan, inda ta gane cewa yanzu ɗan ɗanta jinjiri yanzu har shi ke magana cikin baki ne, wanda ke tsutsan mama, wanda ya an san da cewa ga tsari na rayuwa yaro idan yana jinjiri babu yadda za a ce iya magana, sai fa dai wata karama ta wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To tunda ta ga wannan abun ya faru, to yanzu ya za a yi? Dole abun ya dawo tsakanin mahaifiyar da kuma jinjirin. Ta ji, kai mai a hujjarka, kana matsayin ɗagare ni, ina maka wannan addu'ar kana cewa ba haka ba, sai wannan ta zanto abun nan barauniya mazinaciya. Wanda al'ada iyaye ne, ba wanda baya son abun alkhairi ga ɗanshi a cikin rayuwa. Kowa na fatar ɗan shi tashi zama hamshakin malami babba na addini, masani alƙur'ani, sunnar Annabi Muhammad. Amma fa wannan fa a wurin iyayen da ya zanto dubin su na lahira ne ba duniya ba. 'Yan duniya ba abin da suka fi buƙata in yaron ya sauke ko idan bai sauke ba, illa ya samu abin duniya. Allah ka ba mu na alkhairi ga baki ɗaya. Faqalat, sai mahaifiyar ta ce ma wannan jinjirin nata, mara rajulun hasanul hay'a, ɗazu wani mutum ya wuce mai kyakkyawan kama, da ka gan shi akwai ni'ima, ɗan gidan hali ne wannan fa. Faƙultu, sai na ce, Allahumma ja'al ibni mithlahu, ya Allah, ka sanya ɗana ya zanto irin shi. Faƙulta, kai kuma kace, Allahumma la taj'alni mithlahu, ya Allah, kada ka sanya ni irin in zanto irin wannan mutumin. Wa marru bi hadhihi al-mar'a ama, kuma sun wuce da wannan baiwar, wa hum yadribunaha, suna dukanta, wa yaqulun, suna cewa, zanaita, saraqti, kin yi zina kuma kin yi sata. Fa qultu, sai nace, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ya Allah, kada ka sanya ɗana ya zamto irinta. Fa qulta, kai kuma kace, Allahumma ja'alni mithlaha, ya Allah, ka sanya ni irinta. Wai me labarin? Ga ya min me yake faruwa ne? Yaushe ina maka addu'a alkhairi kana maka kanka mummuna addu'a a cikin rayuwa? Qala, sai ya ce, inna dhalika ar-rajul kana jabbara, ki sani shi wancan mutumin na farko ya kasance ta kadari ne, mutumin banza ne, mai girman kai ne, baya son alkhairi a cikin rayuwa, akwai ɗagawa da jijji da kai a cikin rayuwar shi. Fa qultu, sai na ce, Allahumma la taj'alni mithla, ya Allah, kada ka sanya ni in zamto irin wannan mutumin. Wa inna hadhihi yaqulun, ita ko wannan baiwar suna cewa, zanaiti, kin yi zina, walam tazni wa saraqt, bata yi zina ba kuma sannan bata yi sata ba, wa sarakti, kuma kin yi sata, walam tasriq, alhali gashi bata yi satar ba, kawai kage ne, cuta ce, sharri ne suke mata. Fa qultu, sai na ce ni ko, Allahumma ja'alni mithlaha, ya Allah, ka sanya ni in zamto irinta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Almumisat, malam ya ce, almumisat bi dhammil mim al-ula Da yi ma mimun ta farko dhamma, wa iskanil wawi wa kasr al mim athaniya wa bisin al muhmala, da kuma yi wawun sukun, da yi ma mimun kasra ta biyu, da kuma sinin maras ɗigo. Wa hunna zawani, su ne mazinata, mata mazinata. Wal mumisa azzaniya, wato mufradu hadhihi kalima. Wa qawlu, faɗin sa, dabbatun fariha, dabba ta alfahari, ta girma, bil fa'i ay hadiqatun nafisa, tsadaddiyar dabba ta alfarma. Wa shadda bishin al mu'jama, da shinin mai ɗigo, wa takhfifir ra, da ra'un ta zanto mukhaffafa. Wa hiya al-jamal al-zahir fil hay'a, shine kyawu wanda ke bayyanuwa a cikin jiki, wal malbas, da kuma tufafi. Wa ma'ana taraja al hadith, ma'ana taraja al hadith ay haddathat as-sabiyya wa haddathaha, ta dinga labari da jinjirin, shi ma yana labari da ita. Wallahu a'lam, Allah an mafi sani. Yan uwa musulmi, wannan kissar ta ƙarshe da Annabi Muhammad ya ba mu tana bayyana mana cewa su kuɗi ba su ne abin da Allah yake lura da su ba. Dukiya ba ita ce abin da Allah yake lura da ita ba. Abin da Allah yake duba da shi shine tsoron Allah da ke cikin zukatanku. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake bayyana cewa duk wanda ya zanto bawan tufafi ne, himma ce a duniya wace irin sutura zai sanya a kodayaushe, shi dai kada ya fito a cikin al'umma a cikin tsofaffin tufafi, a kama dubin shi wani irin talaka, wani irin abin musgunawa, ko da a ce ya kiyaye dokokin Allah a cikin rayuwa take. Ya zamto a cikin rayuwa himma ce ko da yaushe ya gina babban gida ne, ya sai manya-manyan ababen hawa ne, ya yi kaza da kaza ne, ya tara dukiya. Irin wannan idan ya zamto ba Allah a cikin rayuwa ce, su babu abun kai gida a wurin shawarin Allah madaukakin sarki. Allah bai buƙatar irin waɗannan mutanen. Annabi Muhammad ya ce, ta'isa abdud dirham wad dinar, ta'isa wanta halak, fa idha shika falan tukish. Ta'isa abdul khamisa. Annabi Muhammad ya ce bawan dinari da azurfa, bawan dirhami, wannan ya halaka, in ji manzon Allah. Bawan tagguna, riguna, alkibbobi, shaddodi, yaduduka, wannan ya halaka, in ji Annabi Muhammad. Bawan gidaje, motoci, ababen hawa, wannan ya halaka, in ji manzon Allah. Bawan naira da saifa da dola ya halaka, in ji Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya ce ya halaka, sa'an nan ya tabe a cikin rayuwa. Irin wannan idan ya taka kaya ka Allah ya cire mishi, in ji manzon Allah. Me yasa? Saboda duk wanda ya zamto rakan ila duniya, ya karkata zuwa ga duniya, to dole sai an samu matsala tsakani ne da mahaliccin shi. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun bainakum fil amwali wal aulad, kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ku sani ya ku bayan Allah, Allah ne yake kiran mu cewa ita rayuwar duniya ba abin da ke cikinta illa alfahari, son tarawa, son jin daɗi, son sanya abun tufafi kyawawa, son sanya samun ababen hawa kyawawa a tsakankaninku da kuma yaranku, son tara 'ya'ya, auren kyawawan mata, ko da a ce ko ba san Allah ba. Wata kafirin bainakum fil amwali wal aulad. Sai Allah buga misali ce kamathal ghaythin, kamar misalin ruwan sama ne. A'jabal kuffara nabatu, bayan Allah ya saukar da shi, tsirran da ke fitowa a cikin gona, amfanin gona ya burge kafirai. Ka duba Allah ya siffanta su da kafirai, wanda a cikin na hatta almuslimin alladhina rakanu ila dunya yadkhuluna fi hadhihi al-aya li'annahum ma radu bima 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai keɓance ba, ya bayyana cewa su kafirai daman al'adar su ce. To wanda ya kama da su a cikin wannan, kaga shi ma butulun ne game da ni'imar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abin ya burge su, ga gona suna ganin cewa za a kwashi amfanin gona wannan shekarar, za a taka dukiya, za a yi kaza da kaza. Thumma yakuna hitama.
Ana nan a waye gari sai ya zanto gabaki ɗaya gonar komai an kakkaɓe a cikinta gabaki ɗaya, ta bushe, karmami, waye waye, an kuma ba komai gabaki ɗaya. Za ka zo kana wahala cikin duniya, tara dukiya a kode shi, shekarunka nawa har yanzu bai kamata a ce ka koma zuwa ga Allah ba? Kullum son tara dukiya, ka tara mai 'ya'yanka, sanya tufafi, kaza da kaza a cikin rayuwar duniya. Ana nan cikin wannan halin, kwatsam mutuwa ta sauka gare ka, ka wuce ka bar komai a cikin duniya gabaki ɗaya, sai a bamma magada gabaki ɗayansu. ‘Yan uwa musulmi, mu daina auna dukiya a matsayin abin da za mu yi soyayya danta, sa'an nan mu ƙidanta a cikin rayuwa. Wannan ƙasashen tunani ne a wurin kasassun mutane a cikin duniya. Wanda ya san Allah, dukiya ba ta daga cikin abin da take ɗauke mashi hankali a wurin mutunta wannan ko wulaƙanta wannan a cikin rayuwa. A wurin Allah bayi duk ɗaya ne, sai da imani. A wurin bayi ne ake samun bambanci, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Har yasa Annabi ya bayyana muna ba a ba da aure ga tunanin al'ummar duniya a yau sai dan mai dukiya. Ba a mutunta ka sai dan kana da dukiya. Ba ka samun kima a wurin al'umma sai dan kana da dukiya, tare da cewa shi talaka yana da kima da daraja a wurin Allah. Amma fa wanda ya tsara dokokin Allah, ba duk talaka ba ne yake samun daraja a wurin Allah. Talakan da ya haƙuri talaucin da Allah ya ɗoro shi da shi, ya riƙe sababi, ya je ya samu sana'a, abun yi na halali, komai ƙasƙanta ta a cikin rayuwa, irin wannan Allah Maɗaukakin sarki yake so, yake da daraja a wurin Allah. Su bayan Allah ba sa mutunta ka don dukiyarka, suna mutunta ka ne don tsoron Allah da ke gare ka da ya bayyana a wurinsu. Za su baka aure ne don wannan a cikin rayuwa, ba don abin da kake da shi ba. Ba duk wanda ya zamto ya taka jar duniya ba ce abin duniya ake ba shi aure don wannan. Idan ka yi haka, ka san da cewa bai cancanci auren wannan 'yar taka ba, ka ci amanar ta, ka ci amanar addinin Allah. Wannan shine ka'ida. Ya inganta a ƙissa ta Sa'id ibn al-Musayyib, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yadda. Cikin ɗaliban shi Abu Wada'a ya yi aure. Bayan ya yi aure da 'yan kwanaki sai daina zuwa majalisi wurin neman ilimi a masallaci. Hisabi, hukuncin Allah zai wakana tsakaninka da kai da bayan Allah nan. Ya Allah, ka shirin da muka sa albarka cikin rayuwarmu. Allah, ka ƙara mana ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka sa albarka a cikin rayuwarmu. A nan za mu dakata bi idnillahi subhanahu wa ta'ala ila ba'd Ramadan, sai zuwa bayan Ramadan. Ya Allah, duk darussan da muka gabatar a wannan shekara, Allah ka sa albarka cikin su. Ya Allah, ka ba mu ikon amfani da su. Ya Allah, ka sa su ratsa zukatanmu, ka ba mu ikon aiki da su, ya rabbal alamin. Ya Allah, duk karatukan da malaman da ke gabatarwa a cikin wannan masallacin suka gabatar, ya Allah, ka sa albarka a cikin shi. Ya Allah, ka karɓa musu aurinka. Mu da muka saurara, Allah ka ba mu lada, ya rabbal alamin. Allah ka ba mu ikon amfanuwa da shi. Ya Allah, ka sa ya amfane mu fi duniya wal akhirah. Ya Allah, ka sa ya zamto dalilin canjawar mu a cikin ibadodin mu da imanin mu da lamuran mu da ma'amalolin mu ne da kullun, ya rabbal alamin. Ya Allah, dukkanin malamanmu da suka gabatar da karatu a wannan shekarar kafin Ramadan ɗin nan, ya Allah, ka sa albarka a cikin karatukan nasu a duk inda suke a faɗin duniya. Ya Allah, malamanmu da muka rasa a wannan shekarar, ya Allah, ka ji kansu ka musu rahama. Ya Allah, dukkanin malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu ka musu rahama, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ji kan dukkanin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muminai daga cikin su, ya rabbal alamin, waɗanda ke raye da waɗanda ba sa raye. Ya Allah, mu da muke raye a cikin duniya, ya Allah, ka ba mu ikon shin moriyar lokacin da ka ba mu. Ya Allah, ka ba mu ikon da'a gare ka. Ya Allah, ka azurta mu da bin alƙur'aninka da sunnar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, masu kula da wannan masallacin, tun daga waɗanda suka gina shi tun a lokacin farko da waɗanda suka ƙara jaddada ginan shi, ya Allah, ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka sa a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Duk wanda ya ba da wata gudunmuwa ta yi a cikin lamuran wannan masallacin, tun daga limamai da ladanai da malamai da masu sallah, ya Allah, ka saka musu da alkhairi ga baki ɗaya.
Ya Allah, ka sa dukkanin ibadodin mu karɓaɓɓu ne a wurinka, ya rabbal alamin. Ya Allah, wannan unguwar tamu da sauran unguwannin mu, Allah ka ba mu aminci a cikinta. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikinta. Ya Allah, zurriyar mu gabaki ɗaya da ke cikin waɗannan unguwoyin namu, ya Allah, ka shigar da su tafarki na gaskiya. Ya Allah, duk kuncin da ke damun iyayenmu da kakanninmu, ya Allah, ka yaye musu gabaki ɗaya. Ya Allah, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu ka musu rahama. Waɗanda muke rayu tare da su, ya Allah, ka sa su cika da imani. Ya Allah, ka sa aljanna firdaus ce makomar su. Ya Allah, ka gafarta musu kurakuran su. Ya Allah, ka tayar da mu tare da su a cikin gidan aljanna firdaus, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka tsarkake ayyukan mu daga riya da sum'a da girman kai, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka azurta mu da ikhlasi a cikin dukkan lamuranmu, ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada kan tafarkin ka, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sanya aljanna firdaus ta zanto makomar mu. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda za su zanto ƙarƙashin inuwar al'arshinka a lokacin da babu wata inuwa sai inuwar ka, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka samu ga Ramadana a cikin aminci. Ya Allah, ka sa muna daga cikin masu ganin azumin watan Ramadan. Ya Allah, ka ba mu ikon azumta ta imanan wahtisaba. Ya Allah, ka ba mu ikon qiyamin shi imanan wahtisaba. Ya Allah, ka datar da mu da qiyamul lailatul qadr imanan wahtisaba. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka da zaka yanta daga wuta a cikin kowane dare daga cikin daren Ramadan har zuwa ƙarshen shi, ya rabbal alamin. Ya Allah, dukkanin bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya muna. Ya Allah, dukkanin bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya muna. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da nasarori da kwanciyar hankali a ƙauyukan mu na Sokoto. Ya Allah, wannan musibar da wannan bala'in na 'yan ta'adda, ya Allah, ka mana ƙarshen su, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba mu aminci ga bayinka, ya Allah, da suke a dukkanin faɗin duniya, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Ya Allah, ka sa dukkanin ayyukan mu gabaki ɗayan su dan ka kawai muke, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sanya mu a cikin bayinka intattu a cikin watan Ramadana. Ya Allah, dukkanin kuncin mu ka kawar mana, ya rabbal alamin. Allah, ka ba mu ikon riko da hadisan annabinka da aiki da su, ya rabbal alamin. Allah, ka sa albarka cikin rayuwar mu. Marasa lafiyar mu da ke gidaje da asibitota, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah, ka sa rashin lafiyar ta kasance kafara ne ga zunubansu. Ya Allah, shugabannin musulmai a duk inda suke, ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, ka ɗora su akan shawara da za ta amfani musulmai a duk inda suke a cikin duniya. Ya Allah, duk shugaban da baya nufin alkhairi ga al'ummar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, ka canja shi da mafi alkhairi daga gare shi, ya rabbal alamin. Ya Allah, wannan kuncin da muke cikin shi na rayuwa a cikin Najeriya, ya Allah, ka san halin da muke ciki, laifukan mu ne, ya Allah, ka gafarta mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, duk wasu yara da zanto sun fanɗare matafarkin gaskiya, iyaye na wahala da su, ya Allah, ka shigar da su. Ya Allah, ka tura musu kawunan su. Allah, ka ba su kwanciyar hankali, ka sanya su abin alfahari gare su da al'umma da musulunci gabaki da, ya rabbal alamin. Ya Allah, da cizawan mu, Allah ya sa albarka a cikin da cizantakar su. Allah, ka sa aljanna firdaus da makomar su. Allah, ka ba su ikon gama da duniya lafiya, ya rabbal alamin. Ɗalibanmu da suke lamuran karatu na addini na zamani a ko'ina, Allah ka taimake su. Allah ka sa albarka a cikin karatun nasu. Allah ka sa su zanto abin alkhairi gare mu a cikin wani al'ummar da ƙasa ga baki dayanta. Waɗanda ke buƙatar aure, ya Allah maɗaukin sarki, ka sa hale musu. Ya Allah, ka ba su a cikin rayuwa. Waɗanda ke kan tafarkin da lamuran, ya Allah, ka cika musu, ya azizu ya wahab. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ka sa ikhlasi a cikin lamuran mu. Allah ya karɓi dukkanin ayyukanmu. Iyayenmu da matanmu masu cikuna, ya Allah, ga baki ɗaya da ƙannenmu, Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda ka saukar lafiya, Allah ka ba su lafiya, ka ba su zurriya tayyiba khashi'a taqiyya mutamassika bil qur'ani was sunna, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم يا منان يا رؤوف يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا عزيز يا حي يا قيوم يا رب العالمين. Ya Allah, karɓi dukkanin bukatocinmu da addu'o'inmu, innaka anta sami'ud du'a. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.